Kaffaihi ila al-ma.
ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, da'awa ta gaskiya. Allah ya ce na ga Allah shi kadai. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah, suke riƙan waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Allah ya ce abin da suke nema a gunsu, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba za su iya biya musu buƙata ba, duk kankantar buƙata. Duk kankantar bukatan, Allah ce la yastajibuna lahum bi shay'in. In kuma kana ganin buƙata za ta biya, Allah ya ce illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i. Misalin su, misalin wadda ya miƙa hannu ne ya shimfiɗa hannun shi, wa ma huwa bi baligi. Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa. Domin kana kiran wadda buƙata ba za ta biya ba ne. Waye za a kira shi buƙata ta biya? Wallahi Allah. Yanzu an fita roƙon ruwa, akwai wani shehin da ya isa a je a roƙe shi? Idan muna buƙatar ruwa gun ministan harkokin ruwa, za mu je mu roƙi ruwa? Wa za a roƙa? Allah shi ne mai amsawa. La yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba za su iya amsa musu da komai ba, duk kankantar bukatan Allah ya ce ba za ta biya ba. Illa ka basiti kaffaihi ilal ma. Kuma misalin sa kamar misalin wanda ya mika hannu ne ma ruwa, yana kiran ruwa ya zo ya shiga bakin sa. Kaga yana kiran abun da ba zai yiwu ba, to kana roƙon abin da ba zai yiwu ba ne. Wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Allah ya ce roƙo addu'ar kafirai ba a komai take ba. Allah ya ce sai a cikin bata da tambele. Jama'a mun fahimta? Misalin wanda yake kiran wani koma bayan Allah kamar mutum ne da ya shiga cikin kunci a rayuwa, ba abinci, ba ruwa, yunwa ta galabaitar da shi, sai ya fita fafutukan abin da zai ci. Sai ya je ya ga wani gida a kule, amma abin da ya faru shine mutanen gidan su ma yunwa ya addabe su, sun galabaita da su da 'ya'yansu. Sai suka ga zaman cikin gidan nan ba zai yiwu ba, dole a fita a yi fafutuka. Sai suka fita suka yi hijira domin neman abinci. Wannan bawan Allah da shi ma yunwa ya galabaitar da shi, da ya zo gidan ya gani a kule, sai ya yi ta kwankwasawa ko ya yi ta sallama, ya yi ta sallama, ya yi ta sallama. Ya zo ya roki abin da zai ci. Sai wani makwabcinsu sai ya zo ya ce mishi, malam, gidan nan babu kowa, dukansu sun watse ba sa gidan, kuma ko suna gidan su ma yunwa ya galabaitar da su. Yanzu wannan da ya zo ya ankarar da shi, ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Idan ya shekara 1000 yana sallama a gidan nan, bukatarsa za ta biya? Bukatarsa ba za ta biya. To idan mutum yana nuna maka hanyar da za ka bi, wallahi ba wadda ya taimake ka a rayuwa kamar sa. Yanzu wannan akwai wadda ya taimake shi kamar wadda ya zo ya ankarar da shi? In ma masu gidan suna nan, ba su da abinci, balle kuma ba su nan, balle kuma ba su nan. Saboda haka duk annabin da ya zo, duk manzon da ya tashi magana, abu na farko da yake fara kiran mutanensa a kai shine ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Babu wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Karka yadda zuciyarka ta ta'allaka da wani Allah.
Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan rayuwa ya tabbatar da haka yake faruwa. Banda Allah ba wanda ya isa ya gudanar da wannan. Yadda kake da bukatu, haka wani a Nijar yake da bukatu, kuma duka Allah suke roka. Idan kana ganin wani a nan zai iya biyan buƙata, to wancan da yake Nijar bai san wannan ba, kuma bukatarsa tana biya. Wa yake biyan buƙata? Allah. Duk waɗannan abubuwa da kaga suke riko da sababi ne. Riko da sababi sai ya zama sababin shi yake ba da abu. Riko da sababi ne, mai gudanar da abubuwan shine Allah. Mai gudanar da abubuwan shine Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, Allah ce ba wanda ya isa ya sake wannan abun in Allah ya riƙe shi. Ko akwai? Simple. Duk wani lissafi da za ka yi, lissafi ne na shirme. Abun in na hannun Allah ba wanda ya isa ya karɓa, in Allah ya hana ba wanda ya isa ya bayar, in Allah ya bayar ba wanda ya isa ya hana. Ibadarka ka juyar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fatanka, wa ke ba da lafiya? Allah. Allah. Likita zai zo ya duba majinyaci, ya yi rubuce-rubuce ba a gane ba, a ce to ya zo shi sati mai zuwa akwai consultant da zai zo visit, shi ma ya zo ya yi rubuce-rubuce, sai ce Allah ya baka lafiya. Ina magana ta kare? Ina magana ta kare? Baka ganin manyan taron ƙasa da ake yi, duk wani babba a ƙasa na nan, ministan tsaro na nan, wane ne na nan, sai a ce liman ya zo ya addu'a, sai ce Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To idan ibadarka ta cakudu da shirka, to ka taɓe. Idan ka bauta ma wani Allah, ka taɓe. Idan ka bauta ma Allah ka haɗa bautar da wani Allah, ka taɓe. Duk wadda ya yi tarayya ma Allah a cikin bauta, duk wadda ya yi tarayya ma Allah ya mutu akan haka, wallahi ba zai gamu da rahamar Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara idan aka yi shirka da shi. Ka yi tarayya ma Allah, ka mutu akan shirka da Allah, Allah ce baya gafara. In mutum ya yi shirka ya mutu akan shirka, an ja layi. Wallahi har abada bai zai fita a wuta ba. Har abada bai zai fita a wuta. Haka waɗannan Ashabul Kahfi ai, innahum in yasaru alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim.
عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum in yasharu alaikum, lokacin da suka aika dan aikansu da zai je siyo musu abinci, sai suka ce mishi kai taka tsantsan, kai hankali kar a gane mu, domin idan suka gane muna nan har suka cin mana, to ɗayan biyu ne, ko kisa ko mu koma kan addininsu. Yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim.
Allah sai ce walan tuflihu idan abadan. Kuma wallahi in kun koma kan addinin su, har abada, Allah ya ce wallahi ba za ku rabauta ba har abada. Ba abu mafi tsada a addininka kamar tauhidinka. Allah kaɗai shine abin bauta. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Allah kuma shine mai wuta, shine mai aljanna. Akwai wadda ya isa ya sa ka a wuta don baka mishi ba? Akwai wadda ya isa don ka mishi abin da yake so baka bi Allah bai sa ka aljanna? Babu shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya shirka ma Allah, duk wanda ya shirka ma Allah, ya mutu akan shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa ba wai bai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna. Shi haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce kuma azzalumai mushrikai ba su da mataimaki da zai iya taimakon su ranar alkiyama. A suratul hajji yake cewa hunafa lillahi ghayra mushrikin
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa lillahi, suna masu karkata gabarin shirka zuwa ga tauhidi. Hunafa lillah ghaira mushrikina bi, ba masu tarayya wa Allah ba. Allah sai ya ce wa mai yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka wa Allah, misalinsa, misalin ɗaiɗaicewarsa, faka annama kharra minas sama. Allah ya ce kamar wanda ya rikito ne daga sama. Jama'a mun fahimta? Mutum ya subce daga sama, fataktafuhu tayru, yana gangarowa, tsuntsaye su zo su yi ta cafe shi, suna cisgansa, suna fisgan naman jikinsa. Au tahwi bihi rihu, ko iska ya kada shi can fi makanin sahih, wani waje mai nisa inda zai je ya halaka. Allah ce misalin wanda ya shirka ma Allah kenan, ya halaka, ya ɗaiɗaice, ya galabaice. Karka yadda da shirka ma Allah. Shi yasa kaga sama, kaga ƙasa. Ai Allah yake cewa ma khalaqana samawati wal arda wa ma illa bil haqqi wa ajalin musamma.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai, illa bil haqqi. Illa bil haqqin nan shine tauhidi. Allah ce sai don ku ga ayoyin Allah wadda da su tabbatar muku da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wadda da su tabbatar muku da Allah shi kadai ya cancanta a bauta mishi, wa ajalin musamman, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. A suratul Dukhan ma ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai don wasa ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don wani dalili na gaskiya, shine tauhidi. Ganin sama Aya ce bayyananniya akan ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ganin ƙasa, halittun da suke tsakanin sammai da ƙasai, Allah ce mun halicce su ne don ku ga ayoyi da za su tabbatar muku akwai Allah, kuma wannan Allah shi ya cancanta ku kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Sannan duk amfanin da ya sa muku a duniyan kuma ku amfane su. Duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, akwai aya a jikinsa da ke nuna maka abin bauta kaɗai shine Allah. Duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, za ka ga aya. Ka kalli abincin da kake ci, ka kalli rayuwarka. Dokta yake cewa wani sinadari da Allah ya sanya a cikin mutum da ke narka abubuwa, idan da za a sa masara a inji a zo nika ta, kaji yadda ƙarfe ne, amma yadda yake ƙara, kai kuma za a gasa masaran ka ci ya narka shi baka sani ba. Ka kalli abin, duk abin da ka ci, wannan abin da yake markaɗa abincin, kai sai ka ce yaya za a yi wannan dusa-dusan ya markaɗa abincin? Yanzu wannan abun a ce haka kawai ne nature ne kawai, haka kawai abun ya faru haka, haka kawai abun ya faru haka. Yanzu wannan abun ba shirya shi aka yi ba. Idan ya markaɗa, mai tacewa daban, mai tsabtacewa daban, abun da jiki yake buƙata a tura mishi wadda bayi da amfani a fito da shi ta bayan gida. Yanzu duk wannan nature ne? Haka kawai abun yake faruwa. Kuma ita nature tun daga wancan lokacin sai ta daina yin komai. Ai da yanzu tana mana yawa. Da muna samun wayoyi sabbi, nature kawai kana tafiya kawai sai ka gan shi kaman a ƙasa kawai ya ka ɗauka. Duk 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 shiririta ne. To idan ka tabbatar akwai wadda ya yi, to wadda ya yi shi ne Allah, kuma shi ne ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. ‘Yan uwana masu albarka, mafi girman hakki da yake kanka shine hakkin Allah. Mafi girman hakkin Allah a kanka shine ka kaɗaita shi da bauta. Dalilin zuwanka duniya shine kaɗaita Allah da bauta. Dalilin zuwanka duniya shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Ka bauta mai shi kaɗai, ba abokin tarayya. Idan kai haka, ka tsira, ka sauke wajibin da yake kanka. Idan ka rasa haka, ka ɓata lokacinka, ka taɓe, ka yi asara. Wadda ya fahimci haka ya yi alaƙa da bokaye da matsafa? Ba zai yi ba, tunda yana gudun addininsa, yana gudun imaninsa, yana gudun aƙidarsa, yana gudun kar ya lalata tauhidinsa, domin shi ne mafi girman abun da in ka rabauta da shi, ka rabauta har abada. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya wanzar da mu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba, ina so na yi tsokaci, na yi nasiha, kuma na ba da shawara akan ƙadiyyar Imam Idris Abdulaziz. Ina kira ga gwamnati da duk wadda abin ya shafa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Tun daga kan shugaban ƙasa, kowane gwamna, kowane alƙali ya saba Alƙur'ani, ya rantse zai yi adalci, Ma wadda hukunci ya hau kansu a ƙarƙashinsa. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Wannan kiran ba ina cewa kar a hukunta malam ne in yayi laifi ba. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Kowaye ya taka doka, dole hukunci ya hau kansa. Abinda nake kira, ku yi mishi adalci. Malam yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a, mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa hakkin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa hakki na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noƙe. Ai ko malamai sun noƙe, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abun da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya yi amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci. Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba za su zauna ba, ai hakkin kowane malami ne a ƙasar nan da duniya ya kare addini. Duk wanda ya ji zai zauna, sai a haɗa su zama, sai a zo a tattauna. Amma a ɗauke shi a cikin iyalansa a je a tsare shi, ba a haɗa shi da malamai sun tabbatar da abun nan daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku duba wannan abun, ku yi mishi adalci. Idan wannan ƙadiyyan tsakani da Allah wannan bayanin shine laifin malam, to ku haɗa malam da malamai. Wannan kuma har sarakuna da suka gabata a baya, idan wani ya zo da wani abu daban, malamai ake sawa su zauna da shi. Ka dubi dai rashin lissafi irin na Fir'auna, amma lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce ka tsaya, zan tara bokaye na ku buga. Ba shi kenan ba? Saboda haka abin da muke kira, idan har wannan ƙadiyar wannan shine tushenta tsakani da Allah, to mu muna gani a ganinmu adalci wa malam shine duk wanda yake ganin abun da malam ya faɗa ba daidai ba ne, a zaunar da su. Kuma lokacin da aka sanar za a yi zaman, ai ya amsa zai zauna. Idan kuma ba wannan ba ne dalilin tsare malam, magana ce ta siyasa. Adawar da ya yi da dawowan wannan gwamnati ko goyon baya da ya ba ma wata jam'iyya ko wani ɗan takara, wannan shine sababin wannan rigimar. To a nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku karɓi irin abin da waccar gwamnatin ta karɓa. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ya faru a 2019, mu dai ai a idonmu ya faru. Adawar da malam ya yi wajen tafiyar wancan gwamnatin da zuwan wannan gwamnatin, ai akan idonmu ya yi. A lokacin kuma sun yarda mutum ne mai kishin addini, sun yarda mutum ne mai kishin al'ummarsa, kuma sun jinjina mishi, kuma sun yaba mishi. Irin wancan uslubi da malam ya yi, da fa irin wannan uslubin ku ya muku, me yasa ku ba za ku karɓa ba?
Jama'a, mun fahimta? Idan dai tare da ku aka yi gwagwarmayan tafiyar waccar gwamnatin, kuma a lokacin malam ya yi ƙoƙari bai yi disturbance na mutane ba, don me yasa yanzu zai yi disturbance ɗin mutane? Don Allah, wannan magana nawa haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Irin salon da ya yi amfani da shi wajen zuwan gwamnatinku, to fa irin wannan salon kuma ya yi amfani da shi zuwan wata gwamnati. Me yasa kuka karɓi wancan ba ku karɓi wannan ba? Jama'a, mun fahimta? To don Allah, don girman Allah, in dai kun yarda da aikin da ya yi a 2019 aiki ne, ba disturbing ɗin mutane ba ne, ba tayar da hargitsi wa mutane ba ne, to don Allah ku yi haƙuri bisa kuma abin da ya muku. Ai waccar gwamnatin ma haƙuri ta yi kuma ta tafi. Akwai wani salo da ya yi a wancan ne ba shi ba ne wannan? Yaya a wancan kuka karɓa kuka yi godiya, a wannan ku ce ba za ku karɓa ba, saboda Allah? Jama'a, mun fahimta? To mu abin da muke cewa, a yi mishi adalci. Mu abin da muke cewa, a yi mishi adalci. Idan kuma ba maganan siyasa ba ce, waccar magana da ya yi ne na tafsiri, to ku haɗa shi da malamai, duniya tana kallo. Amma a kai shi a gidan kurkuku yana zaune, har yanzu ba wani abu da yake ƙasa. Muna muku nasiha, wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. Insha Allah ranar Litinin muna da muhadara a S19. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.